A dangane da issue Quran festival, festival ne ko festival ne ko me? Yawwa. A kwana biyun nan social media tana ta trending akan matsalar Quran festival ɗin nan. Abinda ake nufi da wannan shine taro ne aka shirya na Qur'ani wanda za a yi shi a garin Abuja. Kafin na ci gaba, na farko dai ni wannan bayanin ban san da shi ba, kawai dai a media nake ganin sa ana ta magana, wancan ya magana, wancan ya magana, wancan ya, da wanda ya san me aka shirya da wanda bai san me aka shirya ba, kowa yana magana. A har an samu wani daga cikin waɗanda suke 'yan social media wanda maganganunsa suke da ƙarfi a social media a yanzu, sakamakon irin hujjoji da yake kafawa akan abubuwan da yake faɗa. Yauwa, wanda ya zo ya wasu maganganu waɗanda suke nuna zargi game da manya-manyan malamanmu irin su Malam Abdullahi Bala Lau, irin su manya-manyan shugabanninmu irin su Jingir da shauransu, cewa an shirya wannan abu ne kawai don a je a goyi bayan wasu mutane dangane da siyasar da take tafi ta 2027. To, magana da zan yi a ƙarƙashin wannan a gurguje, kalar maganar da na yi ne a kan Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Ba ku manta ba, na faɗa cewa Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ba mala'ika ba ne, ba ma'asumi ba ne wanda in ya faɗi magana kawai za a yarda da ita. Dole ne a binciko me gaskiyar magana kafin a garyata ko a gaskata. Don haka mu har yanzu a matsayina ni ban gaskata Tchiani ba kuma ban karyata shi ba, tunda har yanzu abin da ya ce yana faruwar har yanzu bai bayyana ba. Haka ne ko ba haka ba? To sai mu jira in ta bayyana. To dama mu ba za mu yi mamaki ba in dai Najeriya ce. In ko ba ta bayyana ba, yo dama ai ba mala'ika ba ne shi, balantana a ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ba shi kenan ba? To sai ka tsaya iya nan, domin in ka ce Tchiani gaskiya ya faɗa, to shugabannin Najeriya suna bin ka bashin wannan abun. Idan ya tabbata ba gaskiya ba ne, ka musu kazafi, kuma wallahi sai ka biya a ranar kiyama. In kuma ka ƙaryata shi kuma ya tabbata da gaske ne, to shi ma still ya faɗi maganan gaskiya, ka ƙaryata shi. Don haka ka jira hukunci tsakanin kai da shi. Don haka mu muna nan a tsaka-tsaki, muna jira in ta bayyana, mu ba za mu yi mamakin bayyana ta ba. In ba ta bayyana ba, dama ba mala'ika ba ne Allah ya turo mana shi daga saman bakwai, balantana ya zama duk abin da ya faɗa mana gaskiya ne sai mu ɗauka. Sannan mu abin da ya sa ma muka ƙi mu yarda da abin 100% ko muka ƙi mu tabbatar da maganar shi ne, tabbatar da maganar kamar mummunan fata ne muke wa ƙasarmu, ko ba haka ba ne? Mu kuma ba ma so wannan abin ya faru, domin ba alheri ba ne, sharri ne. To kamar haka, idan har ya tabbata Quran festival ɗin nan da za a yi abu ne aka shiryo domin goyon bayan wasu a siyasa ko a wani abu makamancin haka, to mu ba ma cikinsa. Amma iya bayanan da na samu daga gurin waɗanda su suka yi bayani, musamman shi Malam Bala Lau, na saurari bayaninsa, sannan na saurari bayanin wani daga cikin manya-manyan shugabanni na ɓangaren harkar sarauta daga Katsina, sannan na saurari bayanan ɗan Bello ko ɗan wane ne oho dai. To da na haɗa bayanan sai nake fahimta, ni a fahimta ta wannan, sannan na saurari bayanan Malam Ahmad Suleiman, ɗaya daga cikin alarammominmu na ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai nake fahimta, na farko dai wannan abun ba wai yau aka fara maganarsa ba, magana ce jimammiya ta daɗe, domin Malam Ahmad Suleiman ya bayyana cewa wannan magana tun a zamanin mulkin Buhari, kai tun kafin ma hawan Buhari aka fara wannan magana cewa za a yi wannan taron. Shi ko wancan mai riƙe da sarauta na ɓangaren Katsina, shi ya yi bayanin cewa an yi kwatankwacin irin wannan taron a wasu shekaru da suka gabata, wanda kuma bayan taron wasu abubuwa sun faru, wanda waɗannan abubuwan sun haifar da mutuwar wasu shugabanninmu a ma wannan ƙasar lokacin Abacha. To mu abin da muke faɗa, in ka tattara waɗannan bayanan gaba ɗaya, da Allah jama'a, idan Ƙur'ani za a karanta a yi addu'a cewa duk mugun da ke ƙasar nan Allah ya kawar mana da shi, kuma sai ya tabbata Allah ya kawar da wasu, wannan abin ya kamata a yi shi ko bai kamata ba? Ya kamata a yi shi. To meye ne waɗanda suke kwarwa suke tsoro a ciki? Cewa kar a yi, cewa goyon bayan wasu 'yan siyasa za a yi.
An gane maganar da kyau ko? In har addu'o'i za a yi a gaya wa Allah matsalolin ƙasar nan, yau a je a yi mana, wa yake tsoron ta mutu balle a yi maho da sakaina, ko ba haka ba ne? Saboda haka ni a matsayina na Adamu ɗan Muhammadu Almulaqab bil Albani, in har wannan abin za a yi ne a yi addu'o'i, a karanta Ƙur'ani da dukkanin ruwayoyinsa, a yi addu'o'i, a roƙa wa ƙasan nan alheri. Jama'a, mutum 30,000 wasa ne? Eh, a'a, shi Malam Bala Lau mutum 30,000 ya ambata, shi wancan ne ya ce mutum 60,000. To kaga daga nan shi ma bai san hakikanin me yake faruwa ba. To amma yau a cikin 'yan social media babu wanda ake gaskatawa idan ya magana kamar shi. To hatta a cikin wannan magana ya yi ƙarya, ko kuma aƙalla mu masa adalci mu ce ya yi kuskure, dan ya ce 60,000 ne, shi kuma malam mutum 30,000 ya magana. Sannan akwai magana da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yayi, wanda ni ma ina tare da wannan maganar. Shi fa Malam Bala Lau shugaba ne na wata ƙungiya. Duk lokacin da ya kira akan wani abu da za a zo a yi, wannan abun specifically ya shafi mutanensa na ƙungiyarsa ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In kai baka yadda da shi a matsayin shugaba ba, ba da kai yake ba, ko ba haka ba ne? Ba da kai yake ba. Sai ka ga dama ka bi sakonsa, domin idan ka yarda shi shugabanka ne, sannan ma ka je gurin. In ka ji baka gamsu ba, to dama ba da kai yake ba, shi da jama'arsa yake magana. To yana da kyau mutane su gane wannan, yana da kyau mutane su gane wannan. Da haka duk waɗanda Malam Balau ya magana ko lokacin da ya magana suka ji cewa za su je, yo kaga sun yadda da shi a matsayinsa na shugaba, kuma sun goyi bayan abin da ya kira su zuwa gare shi. To kai da kace baka goyi baya ba kuma baka yarda ba, to me naka dama a ciki? Dama ai ba da kai yake ba. Wannan kenan. Abu na uku, ni kan jama'a, ya mutane suke yanke hukuncin abin da bai zo ya faru ba? Yanzu shi wancan dan waye, dan Bello ko dan Isa ko dan Garba ne oho, da yake cewa kaza ne zai faru. To tambayar da muke wa dan Bello, hatta la'atal ghaiba amit takasta inda Allahi ahadan? Shin ka san gaibu ko kuma kun yi alkawari da Allah cewa abin da ka faɗa haka zai faru? Ban gane ko kun fahimce ni ba. Hasashe fa shi ma yake yi, eh, hasashe yake yi. To tambayar da muke maka, ka leƙo gaibu ne ko kuma a'a kun yi alkawari da Allah cewa abin da ka faɗa shi ne zai faru a wannan lokacin? To ni matsayata wannan maganar, idan dai za a je a karanta Ƙur'ani ne, a yi addu'o'i, a roƙa wa ƙasan nan zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa, ni Adamu kuma ban ce sai kun bi ni akan haka ba. Kana da ‘yanci, ɗan Najeriya ne kai, ka yi ra'ayinka na yi nawa. Jama'a, kun fahimce ni da kyau? Wallahi tallahi, in ka bi ni akan ra'ayina, kai baka da ra'ayina, ba ruwana da kai. Kawai ka yi ra'ayinka, in kai baka goyon baya ka je. Amma ni ra'ayina, in har wannan abin da za a yi, za a je a karanta Ƙur'ani, a gaya wa Allah damuwoyin ƙasa, kamar yadda wancan mai sarauta na Katsina ya faɗa, wanda har da aka yi a wancan lokacin ya jawo rasuwar wasu manya da ake zargin dama su suka rikita ƙasar, to mu muna goyon baya a je a yi 100%, kuma Allah ya amsa wannan addu'o'i. Duk wanda yake shine tukullumar rikicin mu a ƙasar nan, Allah ya rusa shi da wannan Quranic festival ɗin da za a yi. Wannan shine kawai matsayar mu. In kuma za a je a yi ne dan kamar yadda wasu ke hasashe ko zargi cewa za a yi taro ne dan a goyi bayan wani, to ba ma goyon bayan wannan. Kawai shine matsayar mu. Don haka tunda bai bayyana ba, mu ba mu san gaibu ba, amma a jira a yi Qur'an festival ɗin mana a ga me zai faru. Ai ba a riga aka yi ba. To menene ya damu mutane suke ta yanke hukunci akan abin da ba a ma riga aka yi shi ba? Kawai labari suka ji, jawabin Malam Bala Lau suka ji, suka yanke hukunci a kai. To sannan jama'a, da Allah, yanzu wannan matsala ya kamata a yi ta trending a kanta, ana ta jawabai, ko kuma matsala guda biyu? Kar ku manta an zo da maganar Wato issue tax reform. Nan muka zo muka yi jawabai na an zargi wasu mutane wanda aka zarga tun daga ranar da aka yi magana akan shi har rana mai kamata ba a sake ganin sa ya fito ya yi magana akan wannan matsalar ba. Abin da kawai muka gani shine shi ya fito ya nuna a majalisa cewa a dakatar da wannan magana, shine Sanata abin nan Barau Jibrin. Haka ne ko ba haka ba? Tun daga ranar ba wanda ya taba ganin wani bidiyo na Barau Jibrin ya nuna ga wata matsayarsa akan wannan abun. In kuma akwai wanda yake da shi sai ya tura mana. Babu, bai sake wata magana ba. To shikenan, shi ya fito ya ce ya jingina wannan abun. Sati da ya dawo na zaman majalisa, sai ga Akpabio, shugaban majalisa, shi kuma ya ce ba gudu ba menene ba ja da baya. Tsakaninku da Allah, billahi alaikum ayyuhal uqala, yanzu tsakanin Barau Jibrin da Akpabio, yanzu wa muke zargi na ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan abun? Akpabio. Ba ma da ke mutane ba su da adalci, sun gagara su fito su tattaki Akpabio, amma sun tattaki Barau Jibrin tare da cewa ya fito ya nuna bara'arsa da barantarsa daga wannan abu.